Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Asabar. Muna 1 ga watan Rabi'ul Awwal, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 16 ga watan Septamba, shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon da sauraron mu, ta da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa abin alasa barka ne ga ƙasar Nijar, musamman ma ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, biyo bayan rattaba hannu na yarjejeniyar haɗin gwiwa na yankin Liptako Gurma a yau nan 16 ga watan Satumba. A Bamako an yi haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen yankin Sahel cewa da AES. Ita dai wannan yarjejeniya tana a matsayin wani babban tarihi a tsakanin ƙasashen guda uku da suka hada da ƙasar Mali, Burkina Faso da ƙasar Niger. Ko da yake daman ma wa'annan ƙasashen guda uku wa da ƙane ne, sannan abokanin juna ne. Wannan yarjejeniya za ta ba mu damar yin aiki kafaɗa da kafaɗa domin cimma gurinmu na kariyar ƙasashenmu da kuma kariyar al'ummar ƙasashenmu da dukiyoyinsu. Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya gana da wata tawagar gwamnatin ƙasar China a ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan harkokin wajen na ƙasar China, wato mai kula da harkokin ƙasashen Afirka. A yayin wannan haɗuwar dai sun tattauna ne akan ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. An yi wannan haɗuwar dai tare da halartar Janar Tumba da kuma Kanal Ibro Basharu a halin yanzu da kuma babban darakta a fadar shugaban ƙasa. Kafin ita dai wannan haɗuwa da shugaban ƙasa da tawagar ta gwamnatin ƙasar China, wato sai da suka yi haɗuwa ta musamman da shugaban gwamnatin wucin gadi, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, inda a can ma sun tattauna ne akan kyaukyawar hudar da ke tsakanin ƙasar China da ƙasar Niger. 'Yan asalin ƙasar Niger mazarna ƙasar Belgique sun yi ƙoƙari inda suka tarbata kuɗi hal kimanin miliyan 4 da jika 700, inda kuma suka aiko domin kawo tasu gudunmuwa domin kula da matasan da ke nan zaman dirshin a bakin shatale-tale na Eskadiri. Ga dai yadda sanarwar take, inda suke bayyana yadda suka yi kuma da irin ƙoƙarin da su ma suke na kawo goyon bayansu ga majalisar ceton ƙasa CNSP.
'Yan Nijar wanda a Belgique suka ce a gaida ku gaba ɗaya, saboda suna kallon abin daga faruwa, wallahi suna murna. Wanda kuka ganin kuna gwagwarmaya a nan, haka suke a can, la'alla ma fiye da haka nan, saboda daga cikinsu wasu suka ɗauko jirgi suka zo a nan, kuma wasu abu ya rutsa da su a nan. Muka ce to ya kamata mutane wanda annan mu zaka mu gaida su, saboda aiki na ƙasa ne. Wannan aiki na ƙasa ne, ya kamata mu kama duka gaba ɗaya a tura, don inci ne muka nema na ƙasa, kuma inci wallahi ba ya samuwa haka nan sai da gwagwarmaya. Waɗannan mutane jajaye da a wannan wurin, mu muka san su, mu da tare da su. Wallahi in ba su bar mu wani ƙasa ba, ƙasa ba ta kwanta lahiya. Shi yasa mutanen Belgique muka haɗa kawo mu duka ɓangare ɓangare, muka mai da shi dabara, muka ce kai, wannan aikin ƙasa ne, wallahi aikin ƙasa ne, ya kamata mu haɗa mu duka, aikin ƙasa ne, mu taru mu kore su. Bayan haka nan mu muka sauta mu ƙasar mu. A don haka nan 'yan Belgique muka haɗa muka ce to ya kamata mu taimaka. Aka tattara kuɗi miliyan 4 da jika 700 saboda a taimaka ma jama'a wanda ga gwagwarmaya a nan. Kuma wallahi jama'a mun gode, mun gode, a riƙe, a riƙe jama'a, a riƙe.
A bisa fasaharsa, Sarkin Komadugu, Mai Martaba Kazalma Mamadu Abba Kyari, a yau Asabar nan ma an yi wata sallar jama'u Wannan sallar jama'u ita ce karo ta bakwai da ake gudanar da irin wannan salloli na jama'u domin fatan zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar. A yayin wannan sallar dai an samu halartar gwamnan jihar Difa, Birgediya Janar Ibrahim Bagadoma. Abdurrahman Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan salloli da karatun Alkur'ani mai tsarki da ake ci gaba da tafiyarwa a nan cikin lardun Difa na ƙara tabbatar da niyyar al'umma na kawo nata gudunmuwa a cikin wannan kokowar ta neman 'yanci. Babban masallacin Juma'ar garin Difa a wannan rana ta yau Subdu ta cika da ɗimbin ɗiya musulmi, maza da mata har ma matasa, domin gabatar da salloli da kuma roƙo zuwa ga Allah Ubangiji.
Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya sauko mana da ni'imarsa. Allah ya sauko mana da ni'imarsa. Allah Ubangiji ya kore mana dukkanin bala'i. Dukkan ƙasashen da suka sa mu gaba da sauran al'umma da suka sa mu gaba, Allah ya sa su gaba. Allah ya hana su barci, ya hana su zama, ya hana su ci, ya hana su tahiya, ya hana su nutsuwa, sai sun huta daga bayan Nijar. Allah ya haɗa su da abin da zai dame su. Allah ya bar mana ƙasar mu ta zauna lahiya a cikin kwanciyar hankali. Dukkan matasa da basu da ayyukan yi, Allah Ubangiji ya ba su ayyukan yi. Kowa gwargwadon bukatansa, Allah Ubangiji ya biya masa. Allah Ubangiji ya ba mu kaka mai albarka. Ma'aikantanmu da suke daji suke fama dare da rana, Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah ya tsare su, Allah Ubangiji ya kare su. Allah ya ba su nasara akan maƙiya. Addu'o'in da muke roƙawa, Allah Ubangiji ya amsa mana. Allah ya amsa mana. Allah ya tausaya mana, ya amsa mana. Allah Ubangiji ya ce mu roƙe shi. Allah, mun roƙe ka, ka amsa mana. Kai ne kake jin kukan bayinka. Allah, ga mu a ƙofar ka tsaye, ba mu da kowa, ba mu da komai sai kai. Allah, kai ne ƙarfin mu, kai ne ƙarfin mu. Allah Ubangiji, ka amsa mana, ka haɗa mu da biyan buƙatunmu.
Gwamnan jihar Difa, Général de Brigade Ibrahim Bagadoma, da ya kasance a wannan wuri, ya yi amfani da wannan damar don kawo godiyar shi zuwa ga duka waɗanda ke kawo tasu gudunmuwa domin raya wannan salloli a nan cikin lardun Difa, a musamman ma sarakunan gargajiya.
A ko'ina cikin jihar Difa, dukkan sarakan gargajiya suna tara 'yan uwa almajirai, suna tara jama'a, suna yin sallah, suna yin raka'o'i, suna sabkar Alkur'ani mai girma, a ganin cewa Allah ya sabko mana da damuna mai albarka, Allah ya sabko mana kwanciyar hankali, zaman lahiya a ƙasar Nijar, a kuma jihar mu ta Difa. Ganin cewa Allah ya kare mu da maƙiyanmu, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, waɗanda suka bayyana kansu da wanda suke zagon ƙasa. Mun gode musu, tunda su dama an sani cewa uwayen ƙasa ne, kuma muna fatan za su ci gaba da yin wannan roƙon Allah. Insha Allah, kullum suka gayyace mu, mu ma za mu zo mu hallara, mu kawo bakin namu ƙoƙari. Kuma ina gode ma jama'a duka da suka hallara a nan wurin. Ya kamata a gane cewa bai kamata ba a tsaye da shi. Allah yana so kullum a dinga ambatan shi. Duk wanda ya fasa ambatan Allah, kenan ya hudda kanshi daga cikin musulmai, ya hudda kanshi da cikin masu imani. Shi kuma Allah ya yi alkawari, insha Allah, in dai kun roƙe shi, to zai biya muku buƙata. Don haka muna gode ma jama'a duka, muna gode ma sarakanmu na gargajiya da suke shiryar da wannan sallah, da kuma mutane da suke hallara, kuma muna fata za a ci gaba da yi.
A ƙarshe dai mu bayyana muku da cewa an gabatar da roƙo na musamman domin ganin da Allah ya tabbatar da kwanciyar hankali, ci gaba mai ɗaurewa da kuma ba mu damuna mai albarka.
Malamai magada annabawa na ƙaramar hukumar gundumar Washa su ma sun yi nasu sallar jama'u tare da karatun Alkur'ani mai girma domin fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Kasim Mutari ya aiko mana da rahoton.
Tabarkalla, ɗaruruwan al'umma ne musulmi maza da mata suka kasance jiya a babban masallaci na Commune Rurale ta Washa domin halartar wannan addu'a, sallah da sabka Alƙur'ani wato mai girma, wanda tubarkalla al'ummar wannan yanki suka shirya. Daga ciki akwai gudunmuwar 'ya'yan musulmi a ƙarƙashin inuwar babbar ƙungiya ta karkarar Washa da kuma ma kwamitin da ke kula da kawo goyon baya ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan, CNSP wato na Washa. Tubarkalla, wannan ɗururuwar al'umma ne suka ɗunguma suka nufi wato wannan masallaci domin nuna tabbatar da cewa suna goyon bayan wato majalisar sojojin ƙasar nan, suna goyon bayan sha'anin kwanciyar hankali, mu kwana lafiya mu tashi lafiya ba tare da wata matsala ba. Sun ƙara tabbatar da goyon bayansu ga wannan majalisar sojoji A sahun gaba shugaban ƙasa wato Général de Brigade Abdurrahman Tchiani. Albarkacin haka al'ummar wato karkarar Washa sun hudo da wata sanarwa wadda ɗaya daga cikin wakilansu a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar addinin Musulunci, Malam Magaji, ya karanta.
Assalamu alaikum ya ku 'yan uwa musulmi maza da mata. Sabida wannan al'amura da suke cikin ƙasarmu na yanda ƙasa take ciki, mu ƙungiyar addinin Musulunci ta Washa muna nan muna ba da ƙoƙarin haɗin kan 'yan ƙasa, al'umma da kowa da kowa, a zamna tsintsiya maɗaurinki ɗaya, kuma a ƙara ƙoƙari bisa roƙon Allah, Allah Ubangiji ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasarmu, Allah ya kawo mana zaman lahiya.
Daga nasu wajen, mai martaba chef de canton na Washa da kuma magajin gari na commune rurale ta Washa, dukkansu sun ƙara bayani bisa ga muhimmancin wannan addu'a ga jihar mu da kuma ƙasar Nijar gabaki ɗaya a wannan mawuyacin hali.
To alhamdulillah, kuma addu'ar da muke ta Allah ba da lafiya ne da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Duk wanda yake niyya ya kawo mana sharri, Allah ya ɓata ane shi. Kuma Allah ya kare ƙasar mu daga cikin sharrikin maƙiya.
Duk sati ana addu'ar wannan, kuma yanzu aka ƙara ƙarfafa ta. Kuma yanzu wannan mun kama ta, ma fasa ta har illa masha Allah, insha Allah duka ƙasar Washa aika addu'a nan domin Allah ƙara mana kwanciyar hankali a ƙasa, Allah ƙara zuba sabon arziki a ƙasar Nijar.
Mu sanar da ku a ƙarshe cewa al'ummar Washa sun ɗauki alƙawalin ci gaba da wannan addu'a, sun yi kira kuma da babban murya zuwa ga dukkan ɗaukacin al'ummar ƙasar nan ka yi ƙasa a gwiwa a ci gaba da haka don Allah kare mu ya kuma ɗaukaka ƙasar nan tamu ta kowane fanni.
Haka zalika al'ummar garin Gangara ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa malamai magada annabawa ne suka shirya wannan sallar jama'u domin fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Sun yi goyon bayan majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Kamar yadda za ku ji daga Hawwa Ali.
Al'umma garin Gangara cikin departamentin Tanuta ba a bar su a baya ba, inda a jiya Juma'an nan ne suka fito dafifi a ƙarƙashin jagorancin kwamitin na goyon baya na Majalisar Ceton Ƙasa, suka fito dafifi domin yin wani jerin gwano, musamman ma a cikin wannan komina ta Gangara, inda wannan cincirindo na al'umma suka je har zuwa ga bakin meri ta kominikin ta Gangara, inda suka fitar da sanarwa kamar haka.
Na farko muna ma jama'a murna, kuma muna musu godiya, godiya da wannan goyon baya da suka ba mu 100 bisa 100. Kamar yadda jama'a suka hodi, kamar yadda maire hodi, an yi juyin mulki a ƙasa. Kenan zancen wani kama-kama babu shi. Mu mun huto 100 bisa 100 kamar yadda Nijar gaba ɗaya suka huto suka goya ma soja baya, mu ma mun goya musu baya 100 bisa 100. Saboda wannan sojan ba wasu ba ne, uwayenmu ne, yayinmu ne, ƙanninmu ne, cikinmu guda da su. Ba mu yarda ba, ba mu yarda ba wata ƙasa ko wani daga wani wuri ya zo ce zai gyara mu tahiyar ƙasarmu, ba mu yarda ba. Mu da kanmu a shahon mu laya, mu zami. Kuma muna ma soji godiya, musamman mu nan kwamitin mu ta Gangara, saboda wannan juyin mulki da aka yi, mu ya sa yau mun haɗa kan wuri guda. Viva! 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 Mun haɗa kan wuri guda. Kuma wannan tahiya, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, duk wani shaidani, duk wani shaidani da zai zo cikin wannan tahiya ce ɓata ta, Allah Ubangiji ya tona mai asiri. Allah Ubangiji ya tona mai asiri. In Allah ya yarda, har abada, har abada a nan mu ba a ƙara jin kanmu ya rarrabu. Kuma har tsawon wannan transition ta ƙare, muna nan tsaye, za mu sa ido da duk wani abu da za a yi, sai mun ga an yi shi cikin adalci, cikin gaskiya, cikin gaskiya da riƙon amana.
Le CNSP! Le CNSP! L'armée nigérienne! Le général Tiani! Le Niger! Tous unis!
Saboda haka muna ma jama'a godiya 100 bisa 100. Allah saka da alheri.
Al'ummar garin Kwanakai na kuwa Su ma ba a bar su a baya ba, kamar yadda za ku ji a cikin wannan hirar da ta haɗa abokanan aikinmu da ɗaya daga cikin mahalarta.
Yau 16 ga watan Septamba shekara ta 2023, al'ummar Kwanakaina sun hito domin isar da sanarwarsu zuwa ga 'ya'yan Nijar baki ɗaya. Na farko, mu al'ummar Kwanakaina muna ga ka goyon bayan mu 100% ga sojojin ƙasanmu waɗanda sun ka karɓi mulki ranar 26 ga watan Juye da ya wuce. Na biyu, mun yarda da dalilansu waɗanda sun ka angaza su cikin wannan juyin mulkin. Na uku, muna tir da Allah wadde sanction waɗanda CEDEAO ta ɗauka ga Nijar da al'ummar Nijar na rihe iyakoki da hana abinci da ma magani ya zo gare mu. Muna tir da Allah wadde da wannan hali na wannan ƙungiyar CEDEAO. Na biyar, muna tambaya ga duka 'yan Nijar su tashi tsaye su yi tsintsiya turminki ɗaya har mu samu ceto ƙasarmu daga cikin la'ila'in take. Sannan daga ƙarshe muna ga tambaya ga sojojin Faransa da ke cikin ƙasar Nijar da maza-maza ba da jiran komi ba su tai su bar muna ƙasarmu. Tunda dai ba haɗan ɗan gonarmu ba ce ta mu da su, ba garin su ba ne, su koma gidansu.
A ɗaya sharin kuwa, al'ummar garin Kyota sun fito da fifi inda suka yi jerin gwano, wanda daga bisani sun yi sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Mun huto mun ka nuna goyon bayanmu ga kwamitin ceton ƙasa. Mun sake hitowa da fifi, mazanmu da matanmu, yara da manya, ba don wani abu ba, don mu nuna ma sojojin Faransa da ambasadar ɗinsu su hita su bar mana ƙasanmu. Ba mu ƙauna ganin su yau, ba mu ƙauna ganin su gobe, ba mu ƙauna ganin su jibi, ba mu ƙauna ganin su gata. Ba mu da buƙatar su, su tai su bar mana ƙasanmu. Ƙasa wannan ta Nijar ba tasu ce ba, ba tasu ce ba, kuma ba gonakin kakanninsu ne na gado ba. Saboda haka muna kira da babban murya su hita su bar mana ƙasanmu cikin gaugawa. Da farko da sun ka zaka cikin ƙasar Nijar, an ce sun zo ne don su kama ma sojawanmu yaƙi da 'yan ta'adda. Amma abun haushi, da sun ka zaka sai mun ka lura cewa ta'addanci ba ragewa ya yi ba, ƙaruwa ya cikin ƙasarmu ta Nijar. Don saboda haka mun ka ce ba mu yarda ba, su yi ta cikin gaugawa su bar mana ƙasarmu. Muna kira ga CEDEAO ko ECOWAS da takunkumin nan da sun ka sa mana, takunkumi da ba na gaskiya ba, takunkumi na munahuci, muna kira da babban murya su ɗauke ma ƙasarmu shi cikin gaugawa, don ba takunkumin gaskiya ne ba. Allah Ubangiji ya zama mana da Nijar lahiya. Ubangiji Allah ya zama da ƙasashen maƙwabtan Nijar na haƙiƙa lahiya da Afirka gaba ɗai. Ubangiji Allah, duka wanda ke neman ya cuta ma ƙasarmu na ɓoye da na bayyane, Ubangiji Allah ka yi mana maganin shi.
Haka zalika ƙungiyar agaji reshen jihar Dosso su ma sun yi sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Alhashim ya aiko mana.
A yau ne wannan babbar ƙungiya wadda aka yi sani da agaji kuma wadda ke taimakawa bisa kan fannin addinin Musulunci a nan cikin jihar Dosso suka yi jerin gwano tabarkallahu tun daga babban masallaci da ke nan birnin Dosso. Sun dai taho ne suka bi ta wajen komisariya ta polis da kuma rond-point gouvernorat kafin su kai babban wato hili da ake kira da shi tribune a nan birnin Dosso. Kuma wannan jerin gwanon an yi shi ne da manya-manyan malamai da suke nan wato cikin birnin Dosso da 'yan makaranta daban-daban, samari matasa, wato lalle wanda su ma suka ce ba a bar su baya ba, tunda abu ne na son ƙasa, abu ne na nuna kishin wato zuci da kuma nuna wato lalle goyon baya zuwa ga magabata na ƙasar mu ta Nijar. A cikin sanarwar lalle azim da ƙungiyar agaji ta huɗu, sun dai ce bar dare bar rana kuma za su ci gaba da wato lalle addu'o'i da taimaka ma duka al'ummar ƙasar Nijar game da wannan hali da ke ciki a halin yanzu. Ga dai sanarwar da suka yi, sai mu saurare su.
Mu matasa 'yan ƙungiyar Nijar Agaji muna goyon baya kamar haka.
Muna godiya ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da jikokin shi Maulana Abul Abbas da Sheikh Altijani radiyallahu anhu. Muna goyon baya ga sozawan ƙasarmu da suka ɗauki wannan mulki da su ci gaba, saboda sun hidda Nijar cikin matsatsin da take. Muna tir ga Allah wadde ga ƙungiyar CEDEAO da ta ce za ta kawo muna katsalandan cikin ƙasarmu. Muna kira kuma ga dukkan 'yan agaji da zawuyoyi mu kasance tsintsiya maɗarminki ɗaya don mu ceci ƙasarmu Nijar.
To, an huddo ita wannan sanarwar ne a gaban manya-manyan malamai da ke babban masallaci na birnin Dosso da kuma sauran malamai ma da suke nan cikin birnin Dosso.
Duk da cewa iyakar Najeriya da Nijar tana rufe ƙarƙadam, to amma hada-hadar kasuwancin na ci gaba da wakana. Hajiya Nana Hadiza Labo ta aiko mana da rahoton yadda suka gane wa idanunsu yadda ake hada-hadar.
Maraɗi, cibiyar kasuwancin ƙasar jamhuriyar Nijar, na da iyaka da ƙasa makwabciya Najeriya. Hada-hadar kasuwanci da hulɗa da 'yan uwantaka da zamantakewa tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar jamhuriyar Nijar na nan daram yadda aka santa tun iyaye da kakanni. Duk da yake ƙungiyar CEDEAO ta sanar da cewa ƙasar Najeriya ta rufe iyakokinta, ba dare ba rana al'umma na ƙasar jamhuriyar Nijar da makwabciya ƙasa Najeriya na kai kawo ba tare da wata matsala ba, inda ba dan an sanar da cewa ba boda ta ƙasar Najeriya na rufe, kana iya cewa babu wani canji, inda al'umma kan babura da motocin sufuri na kai kawo ɗauke da jama'a masu cin kasuwannin ƙasashen guda biyu. Gani ya kori ji.
Dangance da wannan rihe iyakar da aka yi, mu'amalar mu da yadda take can da har yanzu komai bai sauya ba. Da hudodin mu da muke tsakanin mu da su, tun da an zama guda, mu da su 'yan Nijeriya da 'yan Nijar 'yan uwa ne za a cewa. To har yanzu dai ba abin da ya canza.
Wannan hudawa da ake yi kamar da har yanzu duk mai shiga Najeriya ana yin ta, Najeriya Nijar ana yin ta.
Akwai zumuncin nan na Nijar da Najeriya, saboda Nijar ba ta yi sai da Najeriya, Najeriya ba ta yi sai da Nijar. Saboda harkar hulɗa ce ta arziki, kowa kasuwanci ne yake yi.
To gaskiya fi sabidillahi ba abin da ya sauya. Mafi yawanci 'yan kasuwa rabi suna da mutanen su cikin Nijeriya, rabi suna da mutanen su nan cikin Nijar. Babu abin da ya sauya. Harakoki kowa yana ta harakokin shi na arziki dare da rana. Fannin kasuwanci gaskiya bai rage ba. Da ɗan ƙani da ɗan magaji ne Nijeriya, ba abin da za a sauyawa.
Wannan rufe hanyar Najeriya da suka yi, ai kansu ne suka rihe. In dai za su ɗaukowa har cikin ƙasar Inyamurai ma ba inda ba ɗan Nijar. Kuma in su aza sozawa tun daga can kowa ya kama hannu su killace da sozawa, ba su hana shigowa balle su hana hita. Tun da kullum sai 'yan Najeriya sun shigo, sai kuma 'yan Nijar sun shiga, kowa sai ya shigo ya hita.
Yauwa, ni ɗan Najeriya ne. Kuɗata ina iya tsallakowa nan Nijar in nemi abinci in koma lahiya lau. Ni nan leburanci ke kawo ni nan wurin. Duk abin da abin nan Najeriya ko Nijar wasu ke rubuta ta yanar gizo suna aikawa da shi, wannan labari ne. To mu tsakanin Najeriya da Nijar duk abin da ya taɓa ƙwaya ido hanci na ruwa. Ko ba gaskiya ba?
Tawagar rediyo da talabijin na jihar Maraɗi sun isa har a garin Faru, gari mai iyaka da ƙasa makwabciya Najeriya, nan inda hada-hada da ciwa-ciwa ke gudana bayan ƙetar boda ta ƙasar jamhuriyar Nijar. Motocin sufuri da ke ɗauke da al'umma da wa'anda ke ɗauke da kaya ke kai kawo domin tafiyar da harkokin gabansu, wasu ma na lodin kayan mota, wasu kuma na sabkewa. Wasu na shiga, wasu kuma suna fitowa kan babura da motocin sufuri. Jami'an tsaro na sintiri ba dare ba rana, duk da haka ɗaukacin motocin da suka shigo ko suka fita daga ƙasashen guda biyu sai sun yada zango a gidan duwan na Ɗan Isa ko na hanyar Ɗan Isa wanda ake cewa da shi RDI a turance, don su tantance ire-iren kayan da aka shigo da su ko aka fitar da su domin biyan diyyar ƙasa. Shugaban ƙaramar barikin Ɗan Isa ya yi ƙarin bayani bisa yadda al'umma ke ta kai kawo a cikin ƙasashen guda biyu, Nijar da Najeriya.
Duk irin yadda aka ce an rihe, kuna ganin yadda mutane suke bi ta ƙasa, ga suna suna je, wasu su je su dawo. Idan wata harka ko ta suna ko ta biki ta kama su, za ka ga gaba ɗaya mutane suna zuwa. Duka wannan iyaka da aka yi bai hana su ɗora ganin junansu ba, bai hana a ɗora zuwa wajen bikin juna ba. Ta kasuwanci kun relation ke mu, sai mu ce alhamdulillahi, bakin gwargwado suna tai da kyau.
Duk da rufe iyakar da aka yi na ƙasa makwabciya Najeriya. Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya, yarenmu ɗaya, al'adunmu ɗaya, ga zamantakewa da zumunci tun na iyaye da kakanni. Ba don mulkin mallaka ba da aka raba iyakokinmu, idan kana cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ko kana cikin ƙasar Najeriya, ba za ka taɓa tantancewa ba sai an sanar da kai da cewa ka shigo ƙasar Najeriya ko ka shiga a ƙasar Nijar. Da rufe iyaka ba zai taɓa zama sillar rabuwar kanunmu ba da 'yan uwantakanmu na ƙasashen Nijeriya da Nijar. Abin da ya taɓa Nijar ya taɓa Najeriya.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi tare da taimakon Alhaji Bizu Abubakar da Hajiya Zulaha Gamba da ta shirya mini, ne da na gabatar ke muku fatan mu kwa lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da wasu sababbin labaran da rahoton nan. Assalam.